Ya ku ‘yan uwa musulmi, lallai haƙiƙa Allah ya ƙaddara al'amura, ya kuma sanya ma waɗansu al'amuran dalilai na faruwar waɗansu abubuwa. Akwai ƙaddara wadda ba yadda aka iya da ita sai ta faru, kamar mutuwa da tsufa. Ba abin da ke kau da mutuwa, babu abin da yake kau da tsufa da makamancin haka. Akwai waɗansu ƙaddarorin waɗanda suna rataye da waɗansu dalilai, kamar a ce in ka yi abu kaza za ka tsira daga abu kaza. Misali, in ka ci abinci za ka tsira daga jin yunwa. Saboda haka ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, lallai mutum akan hana masa arziki saboda laifin da ya yi. Kenan akwai arzikin, in kai laifi sai a hana ka arzikin, in kuma baka yi laifi ba sai a baka arzikin. Kaga akwai kaddara na arzikin, sannan kuma akwai abin da yake dalilin samuwar arzikin, shine kada kai laifi. Da haka ita kaddara shine abin da Allah ya hukunta, abin da yake kasancewa, babu abin da yake faruwa sai da izinin Allah. Allah yana kaddara waɗansu al'amura, sai kuma ya kawo wata ƙaddarai ya kau da wata ƙaddarai. Allah yakan ƙaddara waɗansu bala'ai, sai kuma ya ƙaddara a yi addu'a don ta kau da bala'in. Allah yakan kawo ƙaddara, sai kuma ya ƙaddara yin sadaka don ta kau da bala'in. Allah yana kawo ƙaddara, sai kuma ya ƙaddara a yi ayyukan alkhairi sai su kau da wannan bala'in. Wajibi ne ga kowa ya nufi alkhairi, ya nufi abu wanda yake mai kyau, kowa ya kauce ma abin da yake mara kyau. Da shi aikata mai kyan da mara kyan duka ƙaddara ne. Kwatankwacin bayanin ƙaddara shine kamar abin da ya faru lokacin da Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya taho da jama'a za a isa Sham. Kafin a isa sai aka ce annoba ta sauka a Sham. Sayyidina Umar ya ce aiko ba za su shiga ba. Ya juya zai tafi, wani daga cikin wato waɗanda suke sahabbai sai yake ganin cewa yanzu dan akwai annoba sai Umar ya ce zai koma. Ya ce yanzu za ka tsere maƙaddara Allah ne? Ai ta annoba ko ka tsere za ta bi ka. Kun ga ai hujja ne ko? Sai Umar sai mashi bayanin dan ya nuna mashi cewa ya san ƙaddara, amma kuma wata ƙaddara na kau da wata ƙaddara. Sai ya ce masa, i za mu tsere maƙaddara Allah mu isa ga wata ƙaddara ta Allah. Wato idan akwai halaka sai kai bakin yin ka kauce mata, in ka rayu ƙaddara ne, in ma ka halaka ƙaddara ne. To a bisa irin wannan, da mutum zai zo ya yi laifi sai a yanke mashi hukunci. Laifin da ya ƙaddara ne, shi ma hukuncin ƙaddara ne. Misali, mutum ya taho ya wauta sai ya bige wani, sai a ce me yasa kai? Sai ya ce wallahi ƙaddara ne. Sai a ce ƙwarai ƙaddara ne. Shi ma sai a yi mashi hukunci, ya ce to ƙaddara ne, a ce shi ma hukuncin ƙaddara ne. Da haka duk abin da yake faruwa, ko na daɗi ko na rashin daɗi, ƙaddara ce daga wurin Allah. Wannan wajibi ne kowane mai imani ya yi imani da haka. Da haka ya ku ‘yan uwa musulmi, hauhawar farashi da muke cikinsa a yanzu shi ma ƙaddara ne, Allah ya kawo shi. Kamar yadda muka ji ƙaddara, akwai abin da ake iya kauce masa ta hanyar yin wasu ayyuka. Kamar Allah ya ƙaddara maka jin yunwa, in ka ci abinci za ka kauce ma ƙaddarar me? Jin yunwa. Akwai kuma ƙaddarar da ko me za ka yi ba za ka kauce mata ba. To al'amura irin wa'innan na hauhawar farashi ƙaddara ne, amma akwai abubuwan da ake yi don a kauce ma wannan. Da haka wajibi ne ga kowa ya ga me ya dace ya yi don a kauce ma wannan bala'in. Daga cikin abubuwan da suka zama wajibi a kanmu don mu samu sauƙin wannan jarrabawa shine mu yi tuba ta gaskiya. Dukkanmu mu koma izuwa ga Allah, mu gyara ayyukanmu. Daga cikin abin da ya zama wajibi a kanmu don mu samu sauƙin wannan bala'in shine duk abin da za mu faɗa mu tauna, Mu tabbatar abin nan Allah ya yarda da shi. Kada a cikin maganganunmu mu riƙa fusata Allah. Daga cikin abin da ya zama wajibi mu yi don tunkara wannan bala'i da ake ciki, sa ran Allah ya sauƙaƙa mana, shine kowa ya yi bakin yinsa, kada ya cuci wani. Kar ka zalunci kanka, kar ka zalunci wani. Daga cikin abin da za mu yi don mu samu sauƙin wannan ƙaddara ta hauhawar farashi shine ya zama muna da haƙuri, muna da juriya. Mu sani Allah shine yake jarraba mu, da haka in muka yi haƙuri, to sai Allah ya mana tukuici da kuma kyakkyawan tukuici. Allah ya saka ta mana da alkhairi. Wannan aiki ne na kowa, da talaka, da mai kuɗi, da mai mulki. Amma masu kuɗi suna da ƙari akan bayan wancan aikin, bayan tuba ga Allah, bayan maganganun da za a faɗa su zama wanda Allah ya yarda da su ne, bayan kasancewarsu ba masu zalunta kowa ba, bayan kasancewarsu masu haƙuri, to kuma dole ne su yi koyi da Sayyidina Uthman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ne ma'abucin haske biyu, ya yi hijira guda biyu, ya auri 'ya'yan Annabi su biyu, kuma duk sun rasu a hannunsa, har Manzon Allah ya ce da akwai ta uku da na ƙara maka. A lokacin halifancin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara musu yarda, mutane sun shiga cikin bala'i na fari. An samu bala'i na fari, har ma saboda tsananin da abin da aka fuskanta a wannan shekarar ake ce mata shekarar toka, wato ba abin da aka samu. Abu ya tsananta, mutane abin ya kawo musu wuya. Wata rana dai aka ce kai aje a wajen shugaba. Aka samu Sayyidina Umar, aka ce ya kai halifan Manzon Allah, sama dai bata ba da ruwa ba, balle kuma ƙasa ta fitar da tsirrai. Mutane suna kusa su halaka, me za mu yi? Ya kalle su cikin yanayi na damuwa, ya ce ku yi haƙuri, ku nemi lada a wurin Allah. Wannan abin da Umar ya faɗa yana kama da abin da ya kamata yanzu mu gaya ma junanmu, mu yi haƙuri, mu nemi lada a wurin Allah. Sayyidina Umar ya ce masu, lalle ina fatan kafin rana ta faɗi, ina fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Cikin taimakon Allah, kafin rana ta faɗi, sai ga labari cewa ga kayayyaki nan an yi fataucinsu na Sayyidina Uthman daga Sham, kuma za su iso Madina wajen asuba. Da haka ana gama sallah asuba, mutane aka fita tarba kayan abinci. Jama'a, jama'a, amma da suka je ba wawashewa suka yi ba, ba sata suka yi ba, sun je ne su ga abincin ko hankalinsu ya kwanta. Tunda in dai akwai, sun san in Allah ya so akwai bayin Allah da za su saya su ba su. Mutane da suka fita, sai gashi aka ga raƙuma 1000 ne, kowanne da kayan abinci. Kuma raƙuman nan aka rako su, ba su zame ko ina ba da masu musu jagora har sai ƙofar gidan Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yarda. Waɗanda suka yi jagora suka sauke kayayyakin nan a ƙofar gidansa, kenan kaya nashi ne. Ku duba fa, mutane suna cikin halaka, yunwa, amma ba a samu kowa ya sa hannu ba ya ɗauki wani abu, saboda duk bala'in da ka shiga ciki ba za ka yi sata ba. In ka yi haƙuri, ai Allah ne ya ƙaddara maka wannan tashin hankalin. To in ka yi haƙuri ka dogara ga Allah, Allah zai baka mafita. Gashi an zo aka yi rakiya wannan kaya aka aje. Ganin haka, daga cikin wani mutanen da suka je tarba wannan kaya akwai 'yan kasuwan Madina. Suka shiga wajen Sayyidina Uthman, suka ce, ya kai Uthman ɗan Affan, ya kai baban Amru, ka saida mana wannan kayayyakin mu siya. In mun siya, mu kuma za mu shiga da su ƙauyuka, lungu da saƙo, mu ma mu je mu saida wa mutane akan sauƙi. Kaga su ma 'yan kasuwan ba su da halin da za su ba da sadaka, amma suna da halin da za su siya su sauƙaƙa wa mutane. Suka ce ga abin da za su yi. Kamar irin halin da muke ciki yanzu, abubuwa sun yi wahala, amma akwai wasu 'yan kasuwa da Allah ya ba su dukiya Da za su iya siyo abubuwan su kuma su kawo su saida wa mutane da sauƙi. To haka wa'innan 'yan kasuwan suka ce ma Uthman, za ka saida mana, mu kuma za mu saida amma akan sauƙi. Da haka sai suka ce, nawa za mu ba da riba? Uthman kai ya ce musu, nawa za ku bani riba? Sai suka ce, duk dirhami ɗaya za mu baka dirhami 2. Kama a ce duk miliyan 1 za mu baka miliyan 2. Kun ga an samu riba. Amma a halin da ake ciki na tashin hankali kamar yanzu, sai wani ya yi tunanin duk miliyan 1 bari ya samu miliyan 10. To su suka fara cewa duk miliyan 1 miliyan 2. Sayyidina Uthman sai ya ce an bani fiye da haka. Sai suka ƙara mushi har aka kai kamar misali a ce duk miliyan 1 miliyan 5. Wato kaga an ci riban miliyan 4 kenan. Sayyidina Uthman sai ya ce musu, kai, an bani fariba fiye da haka. Sai suka ce, kai Uthman, duk Madina ho inda 'yan kasuwa ne ba kaman mu, kuma kan idan mu aka kawo kayan nan, ba mu ga wanda ya riga mu zuwa wajenka ba. Da haka waye wanda ya baka fiye da abin da mu muka bayar? Sayyidina Uthman cikin sakin fuska da murmushi da annashuwa ya ce, kun ga duk dirhami ɗaya, ina bari in ba mu misali da miliyan, kun ga duk miliyan 1, to Allah ya bani riban miliyan 10. Ku kuna da ƙari? Suka ce, wane wane mu, waye isa ya ja da abin da Allah ya bayar? Sai ya ce, to ina shaida ma Allah, kuma kuma ku zama shaida. Kun ga wa'annan raƙuman 100 da duk suke ɗauke da kayan abincin nan, to na sanya su sadaka ga talakawa musulmi. Ba ku 'yan kasuwa ba, ba talakawa ba, ban buƙatar sisin kowa, ban buƙatar kowa ya bani ko kwabo akan wannan kayayyakin. Don haka za a raba su ne gwargwadon rabon da kowa ya samu. Ba kuma komi nike nema da wannan ba, ban buƙatar wata ɗaukaka a nan duniya, ban buƙatar ku sakamta mun, ina neman lada ne a wurin Allah da kuma yardarsa. Sayyidina Uthman ya samu tukwicin wannan, domin mun karanta a baya a wasu juma'o'in cewa ya samu aljanna. Irin wa'innan ayyukan suka kai shi aljanna. To yanzu mu mutanenmu, mutum ba shi da halin da zai bada kyauta, amma yana da halin da zai rage. To me zai sa kuma ka ƙara? Idan har mutane suna cikin ƙunci, kuma kai kana da halin nan, za ka iya zuwa ka siyo shi miliyan 1, ka ci riba ko da 500,000. 500,000 riba ce ko ba riba ba ce? Amma a yadda kake so za ka iya cin miliyan 10, amma sai ka ce bari in ci 500,000 in haƙura, in ci riba ‘yar kaɗan don in sami yarda Allah. A gwada haka 'yan kasuwa ku gani, ku ga idan kasuwancin ku bai wuce yadda kuke ba yanzu. Alhamdulillah, wannan gari namu mai albarka, muna da 'yan kasuwa masu daraja, muna da 'yan kasuwa ɗaiɗaiku waɗanda suke kwatanta haka. Amma muna kira ga dukkan ku ne, dukkan ku ku haɗa kai ku nemi yarda Allah, ku sauƙaƙa wa mutane, ku ci riba kaɗan, ba mu ce a faɗi ba. Wanda yake da hali kuma zai iya badawa kyauta, to wallahi ya bayar, in ya bayar tukuicin shi aljanna, don Allah ba azzalimi ba ne. A irin wani hali da ake ciki, mun sani masu kuɗin ma yanayin kuɗinsu al'amarin sai a hankali, balle talaka. Mai samun kuɗi yana shan wahala. To wanda ba su samun kuɗin ko na albashi ko na wani aiki mai ƙarfi, su suka fi yawa ko su ne 'yan kaɗan? Su suka fi yawa. To me zai sa kai ka samu wata dama ba za ka sauƙaƙa ma ɗan uwanka ba? Duk abin da za ka yi a irin wannan halin ya fi girman lada, domin ka yi shi ne a mawuyacin hali, sanda mutane suke buƙata abu, ribar ka za ta yi yawa, sai ka ɗauki ‘yar kaɗan don ka sami yarda Allah. Ai da gani wannan abun naka na don Allah ne. Da haka mai koyi da Sayyidina Uthman, masu kuɗi ku ƙara bayan abin da muka faɗa wanda da talaka da mai kuɗin za su yi. Sannan daga cikin abin da shugabanni za su yi, su kuma akwai ƙari, domin su bayan shugabancin za su iya yin wannan abin da kuma Sayyidina Uthman ya yi. Sannan akwai ƙari a wannan ƙasar tamu, Mafi yawan mutane suna ganin cewa dalilin da ya sa aka shiga wannan shine cire tallafi na man fetur. Mafi yawan mutane suna ganin haka. To shugabanni matuƙar masu tausayi ne, to ya kamata su waiga su ga wannan abin da suka yi, wace nasara aka samu in an samu, sannan wace rashin nasara aka samu, me za su yi don su taimaki talakawa, don talakawa nan su suka zaɓe su. In suka waiwaya, suka yi kwaskwarima, suka gyara wannan al'amarin don su tausaya wa mutane, to wallahi Allah zai tausaya musu. In ko suka yi kunnen ƙashi, suka ce abin da muka yi mun yi, ba wanda ya isa, to Allah ya isa. Allah shine isasshe. Sannan daga cikin abin da ya zama wajibi ga shugabanni shine halin da musamman mu arewacin ƙasar nan muke ciki, saboda hada-hada da maƙwabtanmu musamman Nijar. Buɗe iyakokin nan zai taimaka shi ma, kamar yadda mafi yawan 'yan kasuwa suke magana. Da haka shi ma aiki ne na shugabanni, lallai su waiwayi wannan al'amari, domin aikinsu shine su saman ma al'umma sauƙi. Kamar yadda muka ji, bala'in da aka shiga ƙaddara ne, amma akwai ƙaddara da in an yi wani abu tana tunkuɗe wata ƙaddarai. Da haka halin da aka shiga, ayyukan da kowannenmu zai yi, talakawanmu da masu kuɗinmu da shugabanninmu, to da ayyukan da za mu riƙa yi masu kyau, kuma Allah sai ya tunkuɗe mana wannan bala'in na cikin ƙunci. Da haka da mutum ya ce Allah ya ƙaddara musu yunwa sai sun ji yunwa. Da Allah ya ƙaddara yunwa kuma ya ƙaddara a ci abinci. Da Allah ya ƙaddara rashin lafiya ya ƙaddara a sha magani. Da haka kowane abu da Allah ya ƙaddara shi kuma ya ƙaddara wani abu wanda ta hanyar shi ana iya kaucewa. Amma akwai abin da ba a isa a kauce ba, kamar mutuwa da tsufa. Amma al'amura na wahala ana iya yin wasu ayyuka don a samu sauƙi. Don haka a daina dogara da cewa ai ƙaddara ce, don haka yadda Allah ya ban mutane ka bar su a haka. Wannan ba imani ba ne. Duk wanda yake faɗin haka bai yarda da ƙaddara ba, bai ma yi imani da ƙaddara ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki dukkan mu Allah ya ba mu iko mu abin da ya dace. Allah ya kawo mana sauƙi a kawunan mu da kuma ƙasar mu baki ɗaya. Muna ƙara addu'a ga 'yan uwanmu da suke cikin ƙunci da wanda suke hannun 'yan ta'adda, duka Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kawo mana sauƙin wannan fitina. A daidai irin wannan lokacin ma akwai wani yaro kamar kwana 5, shi ma an tafi da shi unguwa a Kano, yana waje aka neme shi aka rasa. Ɗan shekara 4 zuwa 5, kwana tun ran Lahadi. Shi ma iyayen suna bara addu'a cewa Allah ya bayyana shi cikin kyakkyawan yanayi, Allah ya kawo sauƙin wannan musibu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mamatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya haɗa mu da su jannatul firdaus. Wa qumu ila salati yarhamukumullah.